Alamomin da suke nuna mutum azzakarinsa ya mutu. Duk mutumin da ya zama ba zai iya miƙar da azzakarinsa ba ya riƙe shi ya tsaya, ko kuma idan ya tuna abin da ya faru da matarsa azzakarinsa bai harba ba, to azzakarinka ya fa mutu. Malam, expire, expire a day. Malam, an mutu. A ce ba za ka iya tashi, kamata ya yi ma mutum ya riƙa tirenin shi kaɗai a cikin ɗaki don ya ga iya lafiya a zakarinsa. Ka kukula ko ina kai tunanin me kai da matarka. Amma ban kana da alwala a fito alwalarka ta karye in ka tada mazakuta. Kaga ka tayar da ita ta tsaya minti 5. Duk mutumin da ya iya tada abinsa minti 5 ya tsaya kyam, a to lafiya lau kai mota bata fara hayaki ba. Amma ni da lagwami kana abu kana ɗagawa minti 2 yayi haka har ta ɓaci. Abu na biyu, alamar da take nuna zakarinka ya mutu, matarka ta taɓa ka ko ta shafa ka ko ta goge ka, amma azzakarin ya ƙi motsawa. Kana da mata ta zo ta shafe ka ko ta rungume ka ko ta yi ma wani abu, amma ka ji ka wayan, ka ji kamar akuya ce ta taɓa ka. To kai ma kana buƙatar shawarwarinmu. Kana da buƙatar shawarwarinmu. Abu na uku, saurin kwantawa azzakari bayan ya tashi. A gane akwai bambanci tsakanin mutuwar azzakari da kuma girman azzakari. Akwai abin da yake sa azzakarin ya girma ya zazzago. Akwai kuma daɗewa a wajen ibada daban. Shi ƙarfin azzakari shi ne wannan alamomin da muke faɗa. Saurin kwantawa azzakari wato bayan ya miƙe kafin a fara saduwa. Wannan alamar ya fara mutuwa ne. Misali, idan ana saduwar yana riƙe, yana miƙewa, iya miƙewa, saboda jin daɗi da Allah ya saka za a ji da zambarman nan da wani yau da kake ji a kanka. A lokacin jima'in ana daɗewa, amma ya zama a ɗan yi wasa da kai. Azzakarinka kafin saduwar in ya miƙe ya tsaya kyam, in ya daɗe ko kuma yana tsayawa kyam kawai sai ya kwanta. Laɓas shi kenan, kamar an zuba ruwa tsumma, kai ma naka ya ɗauko hanyar mutuwa. Amma kafin saduwar ya tsaya kyam, in dai ya harba ya harba kenan, to lafiya lau abin ka yana lafiya yake. Abu na gaba da ke nuni da cewa azzakari ya fara mutuwa shine rashin sha'awa. Kawai mutum ya ji baya sha'awar matarsa, ko me za ta yi masa abin ba zai harba ba. Shi kuma wannan ya fi ga ɗan shekara 50 abin da ya sama. Wannan su ne alamomi da suke nuna cewa azzakarin mutum ya kusa mutuwa. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo mana don karɓan magani na ƙarfin mazakuta, na ƙarfin mazakuta ko na hawan jini ko na ciwon siga ko na basir ko na olsa ko na aljanu, za ku iya tuntuɓar mu. Tuntuɓar lambar kamfani 08144613030 ko 08022999691 a domin kira na kai tsaye. Ko wannan lambobin da ana wasu da su, za ku iya kiran su ta wasu. Zan ba da fa'ida guda biyu a wanda insha Allah sai mu tsaya a nan. Yaya za ka yi ka ƙara wa mazakuta ka ƙarfi da kanka ba tare da ka zo na ci kuɗinka ba? Wanda yake so ya magance matsalar raunin mazakuta da kansa, ya nemi dabino, ya jiƙa dabino kamar ka nemi guda 20, ka jiƙa shi ya kwana, sanda ya jiƙu ya tsimama sai ka ɗauke dabinon ka cinye, ka ci kamar guda 3 da safe, da daddare ka ci guda 3, ka shanye ruwan, ka ƙara mai da ruwan. In kai haka kana cin dabinon ka shanye ruwan, insha Allah Wannan matsala ta ƙarfin mazakuta take za ka ga ta samu. Ana buƙatar in za ka ci dabinon ka ci shi da safe kafin ka ci komai, ko kuma lokacin da kake jin yunwa. Bayan ka ci, kar ka ci komai sai bayan minti 30, sai ya gama maka aiki a cikin gangan jikinka. Abu na gaba, ga wanda yake buƙatar girman mazakuta, yake buƙatar feshin maniyyi, maniyin ka ya zama har tsirtuwa yake saboda yawa, ya gyaru. Ka nemi ƙwai. Kun san ƙwai yana ɗauke da sinadarin maniyin ɗan adam. To a nemi ƙwai, a nemi garin habbatus sauda, a zuba ƙwai a cikin garin habbatus sauda, a kaɗa shi a kaɗa, sai a soya shi sama-sama. A yi ma tafka tafkan wainar ƙwai, kar a soya ta, lafka lafka, ka ci ƙwan nan minti 30.